Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan duniya tamu, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV. Idan yau ne farkon zuwanka wannan gida namu, subscribing, liking, sharing shine dama abin da zai baka damar idan mun saki asirrika irin wannan, to za ka sani, za ka ɗauka ka amfana, ka amfanar da wasu cikin yardar Allah, da yardar Allah da amincewar Allah za a amfana da wannan abubuwa. To sabulu ne wanda muke haɗa shi akan samun kuɗi cikin sauƙi, amma insha Allahu ga wadda ka san akwai wanda yake yana sana'arsa ƙalau-ƙalau, amma sai ga harkoki duka sun bi sun caccakuɗe masa, ko kuma yana sana'ar kwata-kwata ba ta ja. To da yardar Allah da amincewar Allah sauƙi ya samu. Yanda ake haɗa wannan aikin, to abu ne mai sauƙi da yardar Allah. To duk ƴan uwa, duk wanda yake fama da irin wayannan matsaloli, to wannan sabulun shine wanda ya dace da ya amfani da shi. Muna kuma a har haɗa wayannan sabulai, muna taimakawa da ƴan uwa wayanda suke nesa da wanda suke kusa, wayanda ba su da damar tsayawa su haɗa. To wannan muna da haɗaɗɗe wadda muke aikawa da mutane da shi na ƙasa-ƙasa da na jiha-jiha da na gari-gari. To shi ne muka ɗauko yadda ake haɗa wannan babban sabulu mai albarka, shi ne muka ɗoro muku shi a wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV. Domin wani ba shi da damar siye, ba zai iya siye ba saboda tsadar shi, shi kuma ba shi da dama. To amma insha Allahu in an haɗa wannan sabulu, sai an yi amfani da shi za a san cewar eh, wannan fa sabulu fa ba tsada yi ba. Ƙwarai kuwa. Da yardar Allah da amincewar Allah, in aka tashi ana so a haɗa wannan sabulu, yanda kuke kallo wayannan zabi ake samu. Inda kuka ga ƙwaya ukun nan rak, iya su ake nema. Ka nemi wannan zakaru, zabi guda uku kenan, sai ka je ka samo turaren kamfani na Binta Sudan, turaren ɗan goma, sai ka haɗa su gu ɗaya. A wannan ruwan turaren sai ka karanta izawaka ƙafa 313 ka tofa a cikin wannan turaren. Sannan sai ka zo ka rubuta ƙafa ɗaya kuma daban, du'aya annasu almalu, du'aya annasu almalu, du'aya annasu almalu. Sai ka wanke a kan wannan turaren za ka wanke ta, ba da ruwan turaren za ka wanke ba, da ruwa za ka wanke, amma a kan turaren za ka zuba ruwa. Shi kenan. Idan ka haɗa wannan, sai ka zo ka samu wannan zabbi, sai ka yanka su. Idan ka yanka su, shi kenan, da gashin da komai, bayan ka yanka har tsokar har uwar jikin, to shi gaba ɗayansu gashi za a kama musu har su ƙone su zama toka. In suka zama toka, sai a kwaɓa wannan tokar da wannan ruwan da turaruka da aka wanke ruwan rubutu a kai, sai a kwaɓa su gu ɗaya. To idan aka kwaɓa su gu ɗaya, sai a nemo abin nan, sukari irin ɗan kwalin nan guda ɗaya, kafur guda ɗaya, sai a daka su suma, sai a zuba su cikin wannan abu da aka na tokar wa'yancan zabbi da wannan turaruka. Sai a nemo turaren au sabulun salo, sai a zuba a ciki. In aka zuba a ciki, shi kenan, za a iya ɗan hura wuta kaɗan ta dinga ɗan dukansa ana tuƙa shi. Tun da wancan ruwan zai kaɗan, sai za a iya samun ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa to shi za a yi ƙari da shi. In wancan rubutun da turarukan sun yi kaɗan wa mahaɗin, to ruwan kwakwa za a samu, shi za a dinga ɗan ƙarawa a cikin wannan rubutun, a cikin wannan sabulu, ana tuƙa shi, ana tuƙa shi, ana tuƙa shi. Har wannan zafin yana ɗan sa shi yana ɗaure jikinsa, yana ɗan ɗaure jikinsa, yana ɗan ɗaure jikinsa. To idan ka haɗa wannan, shi kenan, sai ka ajiye shi, sai da safe in ya kwana ɗaya, in ya kwana ɗaya sai ka ɗauko abinka. In kai za ka yi amfani da abinka, shi kenan, sai ka samu abu ka juye shi. Ka haɗa sabulun fa ba wahala, to amma wahala ne a gun wani. To in ka haɗa shi sai ka juye shi a wani abu. In kuma wani za ka ɗan taimakawa da shi, sai ka ɗan sami ƴan robobinka kamar waɗanda muke zubawa, sai ka ɗan zuzzuba a ciki in da yawa ka haɗa. Amma in babban haɗi za ka yi, wayannan zabbin sai ka sa tara. In babban haɗi za ka yi, sai ka sa tara in dai mahaɗan naka da yawa. Kuma wayancan turarukan da muka lissafa, shi ma kowanne sai ka sa uku uku, kamar inna wannan ya zama adadin uku uku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.